Professor Muhammad Sani Bello ya ce makasudin ziyarar shine domin su sanar da shugabannin tashar cewa kwamitin yakin neman zaben jam'iyyar APC na jihar Kaduna za ta fara zagaye-zagayen neman zaɓe a ƙananan hukumomin da ke jihar a sati mai zuwa. A saboda haka ne ya ce suna da buƙatar gudunmawar tashar DITV domin cimma manufar wayar da kan al'umma kamar yadda ta saba. Ya kuma yi amfani da damar domin ya jaddada wa al'ummar jihar Kaduna cewa ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC, wato mai girma Sanata Uba Sani, ya taka rawar gani cikin shekaru 3 da watanni 6 da ya yi a majalisar dattawa, domin ya kawo ƙudurori sama da 31, wanda a cikinsu akwai wayanda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sanya wa hannu. A saboda haka ne ya ce babu wani ɗan takarar gwamna a jihar da ya kwatanta ayyukan ci gaba da Sanata Uba Sani ya kawo a jihar Kaduna.
Ba su yi abin da irin na misali da shi Sanata Malam Uba Sani ya yi ba, kamar cewa zuwan na farko ya gabatar da ƙudurori a dandamalin majalisar dattijai guda ɗaya ɗaya har 31. Kuma cikin waɗannan ƙudurori an samu guda biyu wanda sun kai ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya rattaba masa hannu. Wannan wani abu ne na misali wanda yake a tarihin jihar Kaduna, kai a Najeriya ma baki ɗaya, ba a samu wani gwarzo sanata wanda ya taɓa irin wannan ba.
Tun da farko a jawabinsa, daraktan yaɗa labarai na kwamitin yakin neman zaben jam'iyyar APC na jihar Kaduna, Malam Ibrahim Musa, ya yaba wa kafar DITV kasancewar ita ce tasha ta farko mai zaman kanta a ƙasar nan da ta dukufa wurin wayar da kan al'umma da ilmantar da su tare da nishaɗantar da al'umma, musamman na jihar Kaduna da kewaye. Daga bisani ya yabawa waɗanda suka asasa tashar irin su marigayi Khalifa Baba Ahmad da tsohon shugaban tashar marigayi Mamun Baba Ahmad. Ya kuma yabawa shugaban tashar Dr. Hakim Baba Ahmad domin goyon bayan da yake badawa musamman a harkokin ci gaban Arewa.
Daga shi sai su mai gidana Mamun Baba Ahmad, wanda daga nan sai su Khalifa, ga kuma shi Dr. Hakim ya zo ya ina rawan gani a aikin jarida, saboda duk inda za a yi kungiya, ko na arewa ne ko na menene, shine ake ba a matsayin mai magana da yawun kungiyar. Kuma duk inda je yi magana, to in baka yi tafi ba ka kushewa. Kuma duk inda ya yi magana, ba maganan da za ka yada, saboda mutum ne mai tarin ilimi. First class ya yi a lokacin jami'a na jami'a, ya yi first class, ya je Ingila. Kai, a takaice dai ina da PhD, wato digiri na uku, a lokacin yana ƙasa da shekara 35. Ko yau ka yi haka, ka yi rawan gani.
Da yake jawabi, shugaban sashen labaru da al'amuran yau da kullum, Malam Shu'aibu Gimi, ya mika godiyar hukumar gudanarwa na tashar domin ziyarar da kuma tabbatar musu da cewa tashoshin DITV da Alheri Radio a shirye suke da su ci gaba da tallata jam'iyyu ba tare da nuna bambanci ba kamar yadda dokoki suka tanadar. Daga bisani ya yi amfani da damar wurin neman goyon bayan jam'iyyar ta hanyar samun tallace-tallace musamman a wannan lokaci na zaɓe.
Saboda haka za mu yi duka abin da ya kamata, sai dai kamar da muke gama dukkan ainihin tawaga irin wannan, muna buƙatar fahimta daga gare su, saboda wani lokaci Ibrahim Ismail MD ya sani akwai abubuwan da za a iya ɗauka ba lallai ne ko wata jam'iyya daɗi ba, to amma saboda ya bai saba ka'idan aiki ba da mai saboda haka da abin da aka ga mun yi ko mun ɗauka ko wasu jam'iyyu wanda suke adawa da APC, to a sani cewa muna ƙoƙari mu kiyaye da ka'idar aiki. Kuma saboda haka da abin da aka yi kana ɗauka cewa an yi, babu wani abu da za a yi domin haka nan a musguna ma wata jam'iyya ko wani ɗan takara.
Ƙarshen rahoton kenan, Ahmad Hassan Ahmad, labarun DITV.